Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV tare da gidan rediyo Sahara FM Agadas cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 18 ga watan Rabiu Awal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta daidai da 21 ga watan Satumba shekarar 2024. To, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, tsohon ɗan jarida a Jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya, sun fita daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu, cike yake da nuna goyon bayansa ga wannan gwamnati ta CNSP. To, ta farko dai, kamar kullum bisa alkawari, bayan hamdala da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, Muhammad Ataka zai fara buɗe shirin Mu Lura Mu Gane da shugaba kuma jagora Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani, bayan jinjina a gare shi da kuma nuna cikakken goyon bayansa, ɗauke yake da shawarwari zuwa ga shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani da kuma gwamnatin CNSP. Bayan haka kuma Muhammad Ataka za ku ji ya yi batu akan wani muhimmin sharhi wanda daraktan gidan talabijin na RTN ya wallafa a ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata, bisa tabbatar da cewa Faransa tana nan har yanzu da sa hannunta ganin ta tada wa Jamhuriyar Nijar hankali da ma gwamnatin CNSP. Muhammad Ataka ya maganta domin a lura a gane. Karewa da karau akan batun arzikin da Allah ya bawa Jamhuriyar Nijar, wanda duk ƙasashen duniya suke fata su samu, shine arzikin man fetur, wanda duk ƙasar da take da wannan arziki bai kamata ta shiga talauci ba, cewar Muhammad Ataka, kamar yadda za ku ji zai ba da bayani tare da comment domin a lura a gane. Muhammad Ataka ya dawo akan batun zaman taron majalisar ministoci ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani, wanda ta sa hannu bisa wasu muhimman ƙudurori guda biyu akan wasu kamfanonuwa da za su haƙo arziki a Nijar. Wa'annan kamfanonuwa kuma me ake nufi, kuma su waye su? Muhammad Ataka a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane ya maganta. Na kusa da na ƙarshe kuma, Muhammad Ataka ya dawo bisa jan ƙoƙari da gwamnatin CNSP kenan tana yi bayan ambaliyar ruwan bana domin tabbatar da inganta rayuwar al'umma da abin ya shafa, wanda abin ya sha bamban da gwamnatocin baya. Shin menene bambancin gwamnatocin baya da kuma wannan gwamnati bayan ruwa ya yi wa al'umma gyara? Muhammad Ataka zai maganta akan wannan al'amari. Daga ƙarshe dai, kamar yadda Muhammad Ataka ya saba, zai rufe shirin da kira da kuma jan hankali akan ci gaba da nuna goyon baya ga gwamnatin CNSP. To, muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wannan gwamnati, ya kuma yi mana gamdakatar a dukkan al'amuranmu, ya tabbatar mana da alheri tare da zaman lafiya a ƙasashenmu. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukran. Na gode ƙwarai, Malam Kabiru. Haka kamar Kabiru ne faɗa muku, kuna sauraron Hausar Mu TV, filin Mu Lura Mu Gane. Godiya ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya sa da ni da ku a daidai wannan lokaci a bisa kan wannan tasha mai albarka, Hausar Mu TV, da kuma Radio Sahara FM Agadas da Facebook Sahara FM Agadas. Shekara ɗaya kenan mun sha faɗi, kuma ba za mu gaji ba da faɗi. Alheri ba a gajiya da faɗinsa. Shekara ɗaya kenan a yau wanda 'yan gwagwarmaya da dama na Jamhuriyar Nijar da na Afirka, su ne muke ce ma da harshen Faransanci Panafricain. Shekara ɗaya kenan suke nan suna jinjina ma Jamhuriyar Nijar hannu bisa kan matakin da ta ɗauka. Matakin da ta ɗauka wanda ya sha bamban da duk matakan da aka ɗauka a lokacin da aka yi juyoyin mulki a Jamhuriyar Nijar. An na ce juyoyin mulki ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba, an yi su barkatai. Kuma yawancin juyoyin mulkin da aka yi, na yi aiki a ƙarƙashinsu. Amma akwai bambanci har ba kaɗan ba. Bambanci har ba kaɗan ba. Saboda a yau sojoji suka yi juyin mulki a Nijar shekara ɗaya, a duk Afirka ana ƙamnar su. Abin da ba mu taɓa gani ba. Lokacin da aka yi juyin mulkoki a Nijar na sojoji, Afirka ba wanda ya amince, ba wanda ya ji daɗin haka, ba wanda ya gwada murna. To a yau, wai dan in shaida muku cewa ba mu ba 'yan Nijar ne muke murnar wannan al'amari da ke afkuwa, wannan al'amari da muke raye a cikinsa a yau. A'a. Mutanen da ba 'yan Nijar ba ne ma, Afirkawa, su ne suke murna bisa kan wannan al'amari juyin mulki da wannan bawan Allah ya zo ya yi a ƙasar Nijar da shi da magoya bayansa wanda suka kama masa. Abin farin ciki ne, abin alfahari ne ka gani ƙasar ka wai kai da ke magana kulliyomin kana murnar wannan al'amari da aka yi, ka ji ɗan wasu wata ƙasa can wanda ba 'yan Nijar ba, gwarawa, suna murnar haka, suna faɗin iyakatar bakinsu ganin cewa su ma suna fatar ƙasashensu irin wannan abu a yi afku, sai dai bai afkuwa. A yau waɗanda ba sa ƙamnar General Tchiani kowa ya san su. Waɗanda ba sa ƙamnar wannan mulki na CNSP kowa ya san su. Waton su ne na farko, kun san ko su wane ne? Waton Turawa. Ba baturen da a yau zai zo ya ma Tchiani mulmushi, ya mishi dariya. Billahi lazi, wannan dariyar ta haƙori ce kawai. Eh, na faɗi na ƙara, mu lura mu gane jama'a. Yau duk baturen da ya zo wurin Tchiani zai mishi mulmushi, ya mishi dariya, amma ta ciki na ciki. Ba dan suna murnar haka ba. Amma kuma mu lura da abu guda. Wato in an ce Turai, Turai, to akwai wasu Turawa wanda ni a ganina, ku ɗan kama mini, Turawa ne ko me za a ce musu, waɗanda su in suka zo ko da su dai ba sa cikin shugun shugula. To, waton su kaɗai ne Turawa ba sa ƙamnar wannan mulki. Bayan su sai kuma 'yan uwanmu, sai kuma 'yan uwanmu karnukan Turawa, wanda suke nan suna ƙarƙashin Turawa, wanda Turawa suke amfani da su domin a tada ma ƙasar mu hankali. To, mu lura mu gane, General Abdurrahman Tchiani bai yi makarantar siyasa ba. Tunda ba mu ga inda da akwai, babu makarantar siyasa a Niger. Kuma a duk duniya babu makarantar da ke fora shugaban ƙasa a ce ga ta makaranta ce wadda duk wanda ya yi ta zai fito da degree, zai fito da certificate ko wata takarda wadda za ta ce ya zama shugaban ƙasa. Babu makarantar shugaban ƙasa a duniya, babu. Tchiani bai yi karatun siyasa ba, bai tahi makaranta ta zaman shugaban ƙasar Nijar ba ko kaɗan. Bai taɓa zuwa wannan ba. To amma tsakanin Tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah nake magana. A yau, a cikin shekara guda, wannan bawan Allah da mataimakansa 14 da gwamnatinsa, a cikin shekara ɗaya, ba ku ga sun maido ma Nijar daraja ba? Darajar da ba mu da a da, darajar da a da tana kan titi, tana kan kwalta, tana kan rariya, yau an maido mana ita. Waye maido mana wannan daraja? Mutane ne wanda ba su yi karatun siyasa ba. Mutane ne ba su yi karatun demokradiyya ba, masibabbar demokradiyya. Ita ce wannan masibar demokrasiya ta dagargaje mana baiwa Allah Nijar. Kulliyomin sai a ja kunnen magabata a ce ku yi maza, ku yi maza ku yi demokradiyya. A yi maza a mai da mulki ga farar hula, a yi demokradiyya. Saboda demokradiyya ita ce suke amfani da ita, ita ce suke iya murkuɗewa, ita ce suke iya kulle-kulle da ita. A sace arzikin ƙasa. To, tun da dai ita demokrasiya ita ce akwai ko? Shugaba Cani bai ce komi ba. Kuma shugaba Cani a yau bai da magana. Ba fa shi ba ke da magana, shi fa an ba shi ragamar mulkin ƙasa, 'yan Nijar sun ba shi. To, sai ku ce mini wai yaushe aka yi zaɓe aka ba shi? Sai an yi zaɓe? Kun ga miliyon nawa suka fito suka goyi bayan wannan bawan Allah? Al'ummar da ya samu, babu shugaban demokradiyya a jamhuriyar Nijar da ya taba samun mutane al'umma goyon baya kamar shi ba. Babu. Babu gwamnatin da ya taba samu haka. Eh, sai a ce soji ne ko? Shi soji ba a san shi ko? Dan ya zo da tari da fula, shi général ne, a'a. Bai kamata ya yi mulki ba, ya kamata ya maza ya ba ɗan farar hula, saboda 'yan demokrasiya farar hula su kaɗai ke da ilimin mulkin ƙasa. Na ce Cani baya da magana a yau. Magana tana hannun 'yan Nijar miliyon 26, 27. Kuma Cani a yau akwai wata igiya tana nan wadda yana cikinta. Muna cikin haɗin gwiwar ƙasashe guda uku. Mu lura mu gane. Mu lura mu gane, mun ɗauki hanya wadda ba za mu yi kwana ba. Mun ɗauki hanya wadda ba za mu koma baya ba. Don ku sani, ku lura, ku gane. Al'amarin ci gaban ƙasar Nijar a yau ya ƙullu, ya mun ƙulla da ƙasashe guda biyu wanda tare za mu tahi. Allah ya sa an gane. Allah ya sa an gane. Kuma waɗanda ba su gane ba, Allah Ubangiji ya sa ya jawo hankalinsu su gane. Ku dogara da Allah. Baiwa ce ta Ubangiji. Allah ne ya ce haka za a yi, kuma haka ake yi. Kuma kun ga mamaki, kun ga alamu. Wannan bawan Allah, inda ba a ƙamnarsa, inda baya abin kirki, ba komi a cikin zuciyarsa, inda yana da bakar zuciya, yana da bakar anniya, wannan damana da muke nan muka samu a bana, wadda muka samu bara ma mun same ta fa. Bara ma da ya juyin mulki a ciki muka samu damana, ana kokowar korar Faransawa, ina da labari. Muka ci gaba da samun damana har September, har muka ce mun zama Turai saboda wannan bawan Allah. To mun kama kenan. Idan dai shi ne ke shugaban ƙasa, Nijar hal abada kuma nan gaba za mu ci gaba da samun amfani wanda baya da iyaka. Yanzu, kamar yadda na saba, bismillah ta kenan. Mon général, ina da shawara guda biyu. Shawara ta farko ita ce, mon général, a duba a gani.
Tsofin soji na Nijar, a san irin matakin da aka ɗaukan musu. Wato ba na zancen ancien combattant na da, tsofaffi, a'a. Amma yau duk wanda ya yi aikin soji, ya yi libre ake cewa, ya fita ko, saboda akwai wasu ba su kai, ba su tsuho ba suka bar aikin soji. Mon général, a nemi wata hanya wadda za a yi raskwana a kilga su, a kula da rayuwarsu, a san me suke ciki. Saboda duk wanda ya sa treillis, ya ɗauki bindiga, ya yi aiki kalkashin drapeau Niger, ya bar aikin soji ya koma zaman farar hula, bai kamata ba a ce yana kan titi ko yana talauci, baya da abinci, baya da abin nan. Bai kamata ba. Abin da ya sa na faɗi wannan magana, muna cikin ƙasashe wanda duk wanda ya aikin soji yana da daraja idan ya tafi neman aiki. Misali zan baku, a ce akwai wani ofishin minista ko wani kamfani yana ɗaukan ma'aikata. Idan ma'aikata suka zo suka cika takarda ta ɗaukar ma'aikata, aka ga wanga ya yi aikin soji, to ba cin hanci. Wannan ya kamata a ba shi aiki, ya zama na ɗaya a cikin waɗanda za a ba aiki. Saboda ya yi aikin soji, ya yi aikin tsaron ƙasa, ya darajanta tutar ƙasa. Mohamed Ataka ne ya ba da wannan shawara gare ka, mon général, a kula ga dukkan wanda suka yi aiki ƙarƙashin drapeau Niger. Bai kamata ba, ban ce ba a fidda su talauci, talauci wannan zai fita, amma a samo musu aiki wanda za su samu abin masarufi. Shawara ta biyu, mon général, mu nemi abin da ake ce ma service secret. In na faɗi haka, abu ne da ba a faɗi, ba a faɗi, a'a, ba wannan nake nufi ba kamar na gwamnati, a'a. Zan ba da example: a lokacin Général Seyni Kountché, gwamnojin jihohi da dama Seyni Kountché ke kiransu ya tada su da kwana, ya ce, "Kai wane, tashi ka diba mini anguwa kaza a Tawa, an yi abu kaza jiya." Gwamnan jihar bai ma da labari, amma shi Seyni Kountché na da labari, saboda ya kafa ko'ina, wato masu sirri labaru. Wai a cikin 'yan ƙasa ne ma za a ɗauka waɗanda ga sunan ba a gane su, ba an gane ba, waɗanda ba an gane ba, saboda in an gane kai kana ɗauka sirri ka gaya ma gwamnati, za a ida da kai. A'a. To, shugaban ƙasa ya sa abin da nake nufi. Zan tsaya a nan, kar in shiga dogon jawabi. Jama'a, kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane ranar Subdu a bisa kan Hausar Mu TV. Faransa har yanzu bata bar Nijar ba. A shekaran jiya Usman Alhaji Ibrahim, daraktan talabijin ta gwamnati a jamhuriyar Nijar, ya fiddo wani sharhi wanda ya faɗi filla-filla nuna cewa Faransa bata bar mu ba kuma ba za ta bar mu ba. Tana nan tana ci gaba da ababenta, kulle-kullenta domin a tada ma jamhuriyar Nijar hankali. A cikin sharhin da ya faɗi, ya ɗauko zancen wani da ake ce ma Gulyozo, wani tsofan ofise mai kula da tsaron lafiyar ƙasar Faransa a ƙasashen waje. Ya yi aiki a ma'aikatar jakadar Faransa da ke Yamai a Nijar. Wannan kafin a yi juyin mulki, aikinsa kenan. Wannan aikinsa kenan, wannan munafikin. Bayan haka, an yi wani zaman taro na musamman a garin Sokoto a Najeriya. Kash, abin ban haushi. Wannan zaman taron wane ne ya kiransa? Wani ɗan jamhuriyar Nijar ne, ɗan ƙasar mu ne da ake ce ma Musa Mummuni, tsohon mashawarcin shugaban ƙasa. Inna lillahi wa inna raji'un. Kun ji ko? Kun ji conseiller da nake muku zance kwanakin baya, na ce Tchiani ya ɗauki conseiller, amma ya hankali da wani irin conseiller. Kun ga wani conseiller ko? Wai tsohon conseiller ne fa. Ya yi kiran wannan zaman taron da aka yi a Sokoto. Wannan zaman taron da aka yi shi a Sokoto, me Menene ma'anarsa? Ma'anarsa kawai a duba a gani ta kowace hanya ce za a kawo manya-manyan makamai a sa hannun 'yan ta'adda na ƙungiyar da ake ce ma Kursinga, a ba su makamai na bala'i domin kawai su zo su tada ma jamhuriyar Nijar hankali. Ko ɗan Nijar ne fa. Mu lura mu gane, inna lillahi ilaihi. Allah ka shirya mu, Allah Ubangiji ka shirya mu. To, bayan haka nan kuma, akwai wani babban rundunar sojoji da aka girka na baya-baya da aka yi a wani wuri da ake ce ma waton Zangadera a cikin kogin Chadi, a wajen kogin Chadi. Wato mutane ne da aka koya ma aikin bindiga da yaƙi har ba kaɗan ba. Kuma waɗanda suka fora su 'yan ƙasar Faransa ne, Faransawa suka zo suka fora su. Sun iya aikin bindiga, sun iya aikin komi, yaƙi dai sun an koya musu. Su kuma waɗannan suna ƙarƙashin jagorancin tsohon minista na Nijar, Rhissa Ag Boula, wanda a yanzu suna nan wai shirye suke su fara kama Nijar hari daban-daban. Bismillah. Ga fili ga mai doki. Rhissa Boula an gan shi a ranar Laraba 11 ga watan Satumba, an gan shi a wajen kogin lakin Chadi, kogin Chadi. An tabbatar da haka kuma an gan shi. To jama'a, mu lura mu gane. Wai menene laifinmu? Menene laifin Nijar wanda zai sa a yau Faransa tana nan? Amma mu lura mu gane, Faransa hakkinta take, ba hakkinta take nema ba, abinda tabbata take nan tana nema ta maido. Ina ganin laifinta, kuma wani lokaci ba na ganin laifinta. Ina 'yan uwanmu, da 'yan uwanmu ake amfani, a yi amfani da kai kiri-kiri, rana tsaka, an san ka, an san uwayenka, an san inda ka fito, an san kabilarka, an san me ka yi, da kai za a amfani a yau a tada ma Nijar hankali. Don Allah, don Annabi jama'a, ban san menene ke cikin ƙwallo wannan mutane ba. Ni a gani na wannan mutane ƙwaya ake ba su a juya musu hankali. In ba haka nan ba, ya za ka nema ka zo ka tada ma ƙasar da uwayenka na ciki, ɗiyanka na raye, jikokinka na raye a cikin ƙasar, kuma da kai za a amfani, da kai Faransa za ta amfani a yau? Wani abin da mamaki, wani abin da mamaki, kuma ba mamaki, saboda duniyan nan ba abin da ba za ka gani ba. Mun gani a Burkina ai an yi haka, ana ta yi haka ko? Nijar ma ai ga yanzu ana mana. Ƴan uwanmu ne wannan mutanen guda biyu, an gani duka sun yi aiki a ƙarƙashin jagorancin tsohon mulki. Kuma da su za a amfani a zo a tada ma Nijar hankali, wai ba hari ba, a tada ma Nijar hankali, haka aka ce. Haka ce, déstabiliser. To mu ba abin da zai tada mana hankali a wannan matsayi da muke a yau. A wannan matsayi da conseil wanga na Tiani, sojojin nan suka ɗauki mulki, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba abin da za a yi sai abin da Allah ya ce. Kuma abin da ake nan ana yi, ana roƙon Allah, ana roƙon Allah, billahi allazi roƙon Allah baya zama banza. Roƙon Allah baya zama banza. Ku zo ku kawo hari, ku zo ku nemi tar, ba a cewa a wannan lokaci, tunda shi wannan al'amarin ta'addanci, mu lura mu gane, ba yaƙi ba ne irin wanda aka sani, yaƙi na yaƙi da aka sani a da. A'a, yaƙi da ta'addanci ya sha bamban, ya sha, c'est plus compliqué. Na fara muku turanci. Ba ɗaya ba ne. Mutane 15, 20, 30, 50 su fito muku daga gabas, 30 su fito daga yamma. Wannan shi ne ake ce ma, ba ɗaya ba ne. To amma, billahi allazi la ilaha illa huwa, les forces de défense et de sécurité na Niger, a matsayin da muke a yau, Sun lashi takobi, mun lashi takobin cewa jamhuriyar Nijar za mu hudo ta cikin duk wata matsala. Billahi lazi, ku zo ku kawo kun yi, ba mu ce ba in an yaƙi, yaƙi yaƙi ne, sai a mutu can a mutu nan, haka ne. Kuma jama'a, mu lura da abu guda. Ku sai da cewa idan aka kawo hari, sojojinmu suka kai hari da Force de Défense suka kai hari, kad ku yi tsammani za a mu kashe ba a mana rishi ɗaya ko biyu ba. Dole ne yaƙi haka haka Allah ya yi shi. Amma kuma za mu ganin ƙarshen su. Wannan ya nuna cewa Faransa har yau tana bayan mu. To billahi lazi kin yi kunya da ke da ƴan uwanmu da suke nan suna kama miki. Kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane, Hausar Mu TV da Sahara FM Agadas. Jamhuriyar Nijar ƙasa ce mai kalanzir. Allah ya sa mun huddo kalanzir yau da 'yan shekaru. To, kalanzir kin nan ashe muna da shi tun lokacin da muka samu 'yancin kanmu a shekara da 1960. Muna da shi ba mu sani ba, sai da Tanja ya fuddo shi kaɗan. Da ya fuddo shi kuma aka tsaya a nan, ba a ci gaba da neman bunƙasa shi ba. Tun da Tanja an maida shi an ce aka yi wannan ka gano yanzu ga kalanzir ka hudo, bari mu ida da kai, aka ida da shi. To don ku sani ne, ƙasar da ke da man fetur bai kamata ba ta tsaya a cikin talauci. Misali zan baku, don mene ne ƙasashen Laraba, mene ne suka fi mu? Ku gaya mini ƙasar mutanenmu kullum suna ɗaukar jirgi suna zuwa wai Dubai, Dubai. Dubai Sahara ce, Dubai ta hi Nijar Sahara. Rere ne mai zafi, ba komi sai rana a da. Amma ku diba miyan mai da Dubai abin da take a yau in ba kalanzir ba, man fetur. To amma kuma ba mulkin demokradiyya. Inda mulkin demokradiyya ne, Dubai ba ta zama haka, Makka ba ta zama haka. Kun gane ko? Da sauran ƙasashen Laraba da dama ba su zama haka. Inda demokradiyya ce ake, man fetur ne ya maida su abin da suke a yau, arzikin da suke da ni'imar da suke ciki, man fetur ne ya sa haka. Mu ma Allah ya ba mu sahara, ko muna da sahara, insha Allah Niger za ta, in bayan ran ba Muhammad Ataka ya faɗi ba yau ba. In ban gani ba, ni ba na gani ba, wataƙila iyana jikokina za su gani, Niger za ta zama fiye da Dubai yanda kuke za ku yi mamaki. In dai wannan bayan Allah Cani bai sake hankali ba, in dai Cani ba a hudda shi daga hanyar da ya shiga ba, in dai AES ba su fita daga hanyar da suke ciki ba yanzu. Tabbat. Kuma mun gani. Ai kun gani an fara ko? Ai an fara. Yanzu bututu nawa wajen biyu gare mu, ga na Benin kuma ga wani za mu aika Chadi, zai je ƙasar Kamaru. Bayan haka kuma gaya za a mana matatsa a garin Dosso. A shekara guda wanga gwamnati ya yi wannan ilimi. Sojoji ne, ba su yi karatun siyasa ba, ba su yi karatun demokrasiya ba. Que ça soit clair et net. Saboda an sha mana hankali cewa soji bai da hankali, soji bai iya komai sai zuwa yaƙi, sai bindiga, sai kashe mutum. Ba haka ba ne. Alhali soji shi ke tausan ɗan adam. Ni ba na ɓoye muku, na yi rayuwata duk duniya, na yi rayuwata da sojin, na gani. Wanda bai kamar soji a yau, to lalle bai san abin da yake ciki ba. Mutum ne wanda tsohon mulki ya ci ma kai. A shekaran jiya an yi zaman taron ministoci a ƙarƙashin jagorancin wato shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Wannan zaman taron na ministoci ya sa hannu bisa kan kudiri guda biyu wanda zan maganta bisa kansu. Alhamdulillah. Kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane. Kudiri na farko shine aka sa hannu bisa kan kudiri mai girka waton kamfani wanda ake ce ma kamfani Or Mazamawa Gold Company. Or Mazamawa Gold Company, yawa. To, kamfani ne wanda nan gaba zai dinga tono arziki musamman na zinariya, kuma kamfanin Niger. Zinariyanmu.
Kun san nan gaba duk wata kwangila a duniya da zinariya za a yin ta. Mu ƙasashen nan guda uku, Mali, Nijar, Burkina, muna kumshe da arzikin zinariya wanda bai da iyaka. Tchiani, Allah maka albarka, Allah Ubangiji ya tsare ka. An girka kamfani na Nijar, ba wani ba mu yi kiran wani kamfanin China ba ko wani kamfanin Rasha ko wani kamfanin wata ƙasa, a'a, kamfani mai sunan Nijar na fiddo wannan zinariyar. Madalla. Mu lura mu gane, jama'a. An kuma sa hannu bisa kan kudirin wani kamfani da ake cewa Tumulsiyo Uranium Company. Ina uranium kin da Faransa ta yi ta sata, ta yi ta kwasa shekara 60, tana can tana sa wutar lantarki a ƙasarta a lokacin da mu muke cikin duhu. Tchiani ya tsaida wannan. Mun girka waton kamfani mai kula da uranium. Duk uranium kin da za a fiddo a jamhuriyar Nijar a yau, muna da kamfani. Ba mu ce ba ba za mu yi hulɗa da wani ya zo ka zo. Wannan kamfanin guda biyu, in wani kamfanin wata ƙasa ya zo yana so ya taimaka, ba taimako ba, yana so ya aiki, za ka yi aiki ga, amma ga abin da za ka yi, ga shi kwangila ce mu da kai, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka zuba, ga abin da za ka ɗauka. Ba zancen ka yi sata ka kwasa, mu ba ma da komi kamar da. Ta ƙare, ta ƙare, ta ƙare wallahi. Alhamdulillah wa rahmatullah, alhamdulillah. Ministoci suna nan suna ci gaba da ziyara wurare daban-daban a jamhuriyar Nijar bisa kan ruwan sama da suka yi gyara. Abinda ba mu taba gani ba a da. A kowace shekara a da, idan ruwa sun yi gyara, sun yi gyara, sun yi gyara, ministoci ba sun tafi ko ina ba, suna Yamai, suna cikin climatiseur. Tchiani ya ba da umarni, ya ce ba ni son ko guda ya tsaya. Ya fidda ministan da ke kula da harkar wato sufuri, transport, ya aika ko ina, duk inda aka yi al'amarin damana ta kawo gyara, a je a duba a gani abin da gwamnati ya kamata ya zai yi. Minista kuma shi wanga minista kin na transport, Colonel Kinga, Allah masa albarka, ya yi magana, ya tafi ma ƙasar jihar Diffa, ya yi magana, ya ce abin da muke ciki a yau shine duk al'amarin da ya samu ƙasar mu, mu ne za mu nema, mu ba ma neman taimakon kowa, mu tashi tsaye da kanmu. Wannan roko da muke a da, an mana banna, an mana damana ta yi banna, ta yi menene, ku ba mu dawa, ku ba mu alkama dan Allah, ya kare. Wannan colonel kin ya ce, Tchiani ya ce an kare haka. Gwamnati za ta ɗauki mataki, ita ce take nan tana ɗaukar mataki, abinda adda kwai za a yi a shafe ma 'yan Nijar hawaye. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode ma, alhamdulillah. A ba da bane ba, sai dai a yi a minister yana Yamai, yayi declaration, yayi discours kin shi cikin bureau. Tchiani ya ce ku huta cikin bureau kin nan maza, ina son ganin ku, kuje. Ya ba da umarni, maza ku huta. Haka aka yi. A ƙarshe jama'a, mu ci gaba da kawo goyon baya ga wannan bayan Allah. Wannan bayan Allah ba abin da suke fata illa ku goya musu baya. Kuma abin da na gaya muku a cikin filinmu na Tokaji, duk abin da kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba, sirri ne. In kuka ga mutum munafiki, ku yi ƙoƙari ku faɗi. Idan kuka ga abin da ba ku yarda da shi ba, ku yi maza ku faɗi. Wannan babban taimako ne kuka kama CNSP, kuka kama watan force de sécurité namu na Niger. Jama'a, muna cikin yaƙin ba da labarai. Wannan bayan Allah, za ku shi wasu suna zagin su kamar su mai dalili. Allah Ubangiji ya shirye da shi, Allah ya shirye da shi. Wanda baya kamna komi sai an yi da an kashe soji ɗaya, biyu ko uku, ko an yi wani abu, shikenan ana nan ana ta kashe mutane Nijar, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Allah ya shirye da ku. Waɗanda suke nan suna neman mana mugun abu, Allah Ubangiji ya shirye da ku. Ni abin da zan ci kenan, ba zan zage ku ba, amma Allah ya shirye da ku. Amma wannan bayan Allah ba abin da suke fata illa wannan abin da kuke nan kuna ci gaba da yi. Wanda kuka iya shine goyon baya, ba da labari duk wani munafiki. Malamai, ba zan ce komai ba, Allah saka muku da alheri. Allah saka ma malamanmu na Nijar da alheri. Allah saka ma sarakan gargajiya da alheri. Saboda abin da muke ciki a yau, Nijar tana cikin matsayi wanda an tsane ta, Turawa sun tsane ta, an tsane ta a duniya, duniya manya-manyan ƙasashen sun tsane ta saboda ta ɗauki mataki wanda ba za ta yi kwana ba. Muna cikin kuma manufa mu uku a yau.
Ba abin da zai raba mu sai mutuwa. IS Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku. Allah Ubangiji ya nuna mani ranar Laraba, ku tarbe ni a cikin filin Tokashi. Salam.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.